Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa sabbin hukumomi a Syria sun ce suna shirin rufe gidajen yari da aka azabtar da mutane a zamanin mulkin Bashar al-Assad. A Najeriya an fara musayar kalamai tsakanin jam'iyyar APC mai mulki da kuma 'yan adawa kan raɗe-raɗin da ake yi na yunkurin haɗewar manyan jagororin jam'iyyar adawa biyu a na ƙasar.
Shekara 16 suka yi suna gana wa jama'a azaba, suka jefa ƙasar nan cikin rudani.
Shure-shure ne dai ba ta hana mutuwa, amma ina so in tabbatar maka mutum har za su haɗu bayan da za a ce ba za a kada su ba.
To har yau dai a Najeriya matsalar ƙarancin takardun kuɗi ta sake kunno kai a wasu sassan ƙasar, inda hakan ke janyo tsaiko a al'amuran kasuwanci.
Yawanci wani lokacin za a yi kikikaka me sai yawa, to me sai zai ce ba zai biya caji ba, mun ga to ai baka zo da kashi ba, to kaga inda kikikaka din take kenan.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda wani kamfanin haƙar ma'adinai ya maka gwamnatin ƙasar a kotu, inda ya zarge ta da karya yarjejeniyar da ke tsakanin su. To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya na ci gaba da kare matakin da ya ɗauka na kafa dokar soji a ƙasar a makon da ya gabata, yayin da 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar adawa ke ƙoƙarin samun goyon bayan yunƙurin tsige shi a karo na biyu.
Before Mr. Yoon spoke, his party leader Han Dong-hoon
Wakilin BBC ta ce jim kaɗan kafin jawabinsa, shugaban jam'iyya mai mulki Han Dong-hoon ya bayyana a gidan talabijin yana mai cewa ta tabbata shugaban ba zai murabus ba, ya kuma yi kira ga 'yan jam'iyyar da suka haɗa ƙuri'ar tsige shi daga mukaminsa ranar Asabar mai zuwa. Sabbin hukumomin mulki a Siriya sun ce suna shirin rufe gidajen yarin hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad tare kuma da rusa rundunar jami'an tsaronsa.
Tens of thousands of people are believed to have been held in Syria's prisons by the
Wakilin BBC ya ce dubban mutane ne ake tunanin gwamnatin Assad ke tsare da su a gidajen yarin na Siriya, ciki har da katafaren gidan yarin nan na Sednaya, inda ake yawan samun rahotannin azabtarwa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce sama da mutane 100,000 ne suka tsere daga faɗan da ake gwabzawa a yankin Aleppo da ke arewa maso yammacin Siriya zuwa yankunan da Kurdawa ke iko da su a arewa maso gabas. Ta ce mutanen da suka rasa muhallansu na cikin wani mawuyacin hali saboda rashin isassun matsugunai da ruwan sha da abinci da kuma kiwon lafiya. Ta kuma yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke rikicin da su tabbatar da samar da isassun kayan agaji da tsaron fararen hula da ke gudun hijira da kuma kariya ga waɗanda suka rage. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Habasha da Somalia sun cimma matsaya don kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakaninsu bayan wata tattaunawa da suka yi a Ankara, babban birnin ƙasar Turkiyya. Shugaban Somalia Hassan Sheikh Mohamud ya ce ƙasarsa a shirye take ta yi aiki tare da Habasha.
We have common and mutual opportunities to develop together.
Ya ce muna da damar haɗa hannu da juna don ci gaba tare da kuma biyan bukatunmu. Somalia za ta ba da gudunmawa wurin cimma hakan, kuma a shirye muke mu yi aiki tare da shugabanni da kuma al'ummar Habasha. Sama da ma'aikatan kashe gobara 1,500 ne ke ci gaba da fafatawa da wata gobarar daji a California wadda ta bazu cikin sauri a garin Malibu da ke gabar teku. Shugaban hukumar kashe gobara na gundumar Los Angeles Anthony Marrone ya ce a halin yanzu gobarar ta nufi yankin yamma, ko da yake ana samun ɗan ci gaba wajen shawo kanta. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa dai ta ce ana sa ran iskar da ke kaɗawa za ta ragu, amma har yanzu ciyayi da dazukan yankin a bushe suke saboda ƙarancin ruwan sama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda sabbin hukumomin Siriya suka ce sun shirin rufe gidajen yari da aka azabtar da mutane a zamanin mulkin hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad tare kuma da rusa jami'an tsaron su. A wata sanarwa da aka aike wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, shugaban ƙungiyar 'yan tawaye ta HTS ya ce zai kuma kafa kwamitin ƙwararru da a wani ɓangare na yunƙurin samar da zaman lafiya a Siriya. Ga fasar rahoton Warren Bull.
Dubban mutane ne aka yi amannar cewa gwamnatin Assad ta tsare a gidajen yarin, ciki har da gidan yarin Saydnaya inda aka fi azabtar da mutane. Shugaban ƙungiyar 'yan tawayen HTS Ahmad al-Shara, da aka fi sani da Abu Muhammad al-Julani, Ya ce za a rufe duk wani nau'i da hanyar cin zali, kuma za a yi farautar duk waɗanda ke da hannu da azabtarwa da kisan waɗanda aka kama. Sabbin hukumomin na Siriya sun ce suna aiki da hukumomin ƙasa da ƙasa domin kaiwa ga cibiyar makamai masu guba. Matakin da ya samu amincewar Amurka, amma ta nuna fargaba kan kada makaman su faɗa mugun hannu.
Awal Ahmad Janyau kenan da fasar rahoton Warren Bull. To game da rikicin na Siriya ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Hankalin al'ummar duniya ya koma kan ƙasar Siriya bayan a ƙarshen makon jiya gamayyar 'yan tawaye da masu iƙirarin jihadi ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham suka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a wani yaƙin basasa da aka kwashe shekara 13. Masu sharhi dai na cewa Bashar al-Assad shine da kansa ya ɓallo ruwan da ya kai ga kifar da mulkin shi.
Ya kasa amfani da damar da duniya ta bashi tun bayan da ƙasar Rasha da ƙasar Iran suka taimaka masa suka ga bayan mayaƙan 'yan tawaye.
Shin yanzu ko ina makomar Siriya wadda yaƙin basasa ya ɗaiɗaita? Me hakan yake nufi ga makomar Gabas ta Tsakiya? Wani tasiri wannan al'amari zai iya yi ga siyasar duniya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a gobe Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shirin da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Su domin tofa albarkacin baki sai a ziyarci shafukanmu na dandalin sada zumunta kamar yadda aka saba. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda wata cacar baka ta kaure tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar da kuma 'yan adawa kan cece-kucen da ake yi na yunkurin haɗewar manyan jagororin adawar Najeriya. A baya-bayan nan dai batun yiwuwar haɗewar Atiku na PDP da kuma Peter Obi na Labour na ci gaba da jan hankali bayan wata ganawa da mutanen biyu suka yi. Sai dai jam'iyyar APC ta ce ba ma za su iya haɗewa ba, bare ma har su zame mata barazana. Ga rahoton Imam Saleh.
A cewar jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, kayan kamfani daban da na shago. Babu yacce za a yi duk da irin ayyukan alherin da gwamnatin shugaba Tinubu ke shimfiɗa wa 'yan ƙasar malala su rantsa ido su zaɓi Atiku da Obi a kakar zaɓen 2027, waɗanda a cewarta da su ne aka shafe shekaru 16 ana ta watan gaririya da 'yan Najeriya. Don haka zantukan da ake ta yi na haɗewarsu don tunkarar shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe ko a jikinta wai an yaƙushi kakkausa. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC.
Duk shirye-shiryen da suke yi ba wasu shirye-shirye ba ne da za su firgita jam'iyyar da ke mulki ta razana ta yi tunanin cewa za a kada ita a zaɓe na gaba ba. A baya ma lokacin da ba a yi shiri sosai kamar yanzu ba an kada su, balle kuma lokacin da aka yi shiri mai kyau.
Alhaji Bala Ibrahim, ko dai sun hana ku bacci ne? Domin in mutum ya rena kasuwa fa ko sautu baya bayarwa.
A'a, ba wai magana muka yi ba, ba za su taɓa haɗewa ba da Atiku Abubakar da Peter Obi, ba waɗanda suke 'yan demokradiyya, 'yan siyasa masu ra'ayin demokradiyya ba. Irin ayyukan da jam'iyya ke yi wa jama'a yanzu, shekara 16 suka yi suna gana wa jama'a azaba, suka jefa ƙasar nan cikin ruɗani, jama'a ba za su sake yadda su koma wannan turbar ba.
To koyaya PDP mai hamayya ta ji da irin wannan furuci na APC? Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar ta tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
Wa'annan ƙuri'u na miliyan 8 da ake tunanin Bola Tinubu ya ci zaɓe da su, kowa a ƙasar nan ya sani cewa ba ƙuri'u ba ne wa'anda aka tantance su. To je ka yana da miliyan 8 ɗin ma mun saki ba don mun yarda ba. Idan wa'annan mutanen biyu suka haɗu, ƙuri'unsu kowane yana da ƙuri'a sama da 6.5, kana da rara na miliyan 5 a wancan lokacin da talaka bai ma riga ya shiga cikin mummunan hali na ukuba da gwamnatin APC ta bashi ta azame shi ba a shekarun nan kusan 2 yanzu.
Amma ba kwa ganin waccan ƙuri'a miliyan 8 da kuke cewa shugaba Tinubu ya samu saboda ba a ga kamun ludayinsa ba ne, amma yanzu kamar yadda ita jam'iyyar APC ke cewa an ga ayyukan alherin da ya shimfiɗa?
Eh, babu shakka kan akwai ayyukan alheri irin na satan jama'a a ƙasa, irin na mummunan hauhawan kayan abinci, irin na rashin tsaro, irin rashin cika alkawali, irin rashin tausaya ma talaka. Waɗannan duk ayyuka ne na alkhairi wanda muka gani a ƙarƙashin wannan gwamnati, wanda za su ga sakamakon su in Allah ya kai lokaci.
Ita kuwa jam'iyyar Labour ta Peter Obi cewa ta yi kamata yi idan ma barci jam'iyyar APC ke yi to ta farka. Malam Umar Faruk Ibrahim shine sakataren jam'iyyar na ƙasa a Najeriya.
A shure-shure ne dai ba ta hana mutuwa, amma ina so in tabbatar maka mutum har za su haɗu bayan da za a ce ba za a kada su ba. Su ma sun san haka. Irin tsabargen wahalan da ake sha da irin azaban da ɗan Najeriya da ma su kansu 'yan APC din, yanzu ba ana magana wa 'yan opposition ba ne, babu wani wanda yake cikin farin ciki. Kuma wannan barazanar da suke yana da kyau su 'yan Najeriya su gane cewa fa abin da suka ga dama suke so su yi. To kuma muna so mu tabbatar maka cewa shugabanci yana hannun Allah ne, sannan kuma a ƙuri'a tana hannun masu ƙuri'a.
Irin wannan lugudan labba irin na siyasa na faruwa ne sama da shekara 2 kafin zaɓen na 2027. To amma dama ga 'yan siyasa ba a fafe gora ranar tafiya. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Tawar ila yau dai muna Najeriya, inda Bankin Duniya tare da wasu masu ruwa da tsaki suka yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ƙara matsakaimi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da ake tafkawa ta hanyar wasu hukumomi na ƙasar. Masu ruwa da tsakin da sun bayyana hakan ne a wajen wani taro da cibiyar Agora tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur suka gudanar kan batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Bankin Duniyar da sauran masu ruwa da tsakin suna ganin cin hanci da rashawa wani babban ƙalubale ne ga ci gaban Najeriya. Kuma ana buƙatar namijin ƙoƙari wajen tabbatar da gaskiya ta fuskar al'amuran da suka shafi kuɗaɗen hukuma. Suna kuma ganin ya zama wajibi gwamnatin Najeriya ta yi sauye-sauye kan matakan da ake bi wajen zaɓen shugabanni, a ƙarfafa hukumomin duk da suka kamata, kuma a yi wa tsarin shari'a na ƙasar garan bawul. Kana a ƙarfafa ƙoƙari kan yaƙi da cin hanci da rashawa. Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da kuma tabbatar da adalci wato Kaja, ya yi tsokaci kan wannan batu.
Abin da yake faruwa a Najeriya, kamar yadda jawabin nasu ya nuna, shine yanzu akwai abin da ake kira institutional corruption a Najeriya. Ana fakewa da hukumomi ana yin abin da bai dace ba. Misali, yanzu idan ka ɗauki hanyoyin zaɓe, 'yan Najeriya ba su da ƙarfin gwiwar cewa hukumomin da aka ɗora wa alhakin wannan abin suna yin abin da ya kamata. Yanzu a fannin shari'a a Najeriya, abin kaico shine iya kuɗinka iya shagalinka, wanda in aka ce irin wannan fannoni cin hanci ya shiga ciki, to shikenan mai ƙaramin ƙarfi da kuma wanda ya cancanci ya samu abu so ba zai rinƙa samun adalci ba. Wannan kuma shine yake ruguza al'umma a kowane nau'i na duniya.
To, ku a naku ganin ya kamarin wannan matsala yake?
Wannan nau'i na cin hanci da rashawa, wasu tsirarin mutane ne suke amfani da damammaki da suka samu a hukumance suke azurta kansu, suke barin ɗimbin al'ummar ƙasa a cikin talauci da ƙuncin rayuwa da lalacewar abubuwan more rayuwa, har lalacewar mu ta kai da muna kafa misali da cewa mai koyi da wasu ƙasashen Afirka. Wannan kuma babban ƙalubale ne ga shugabanninmu da mu kanmu mabiya baki ɗaya.
Shi kuwa Farfesa Kabir Mato, malami a sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Abuja, gani yake matsalar cin hanci da rashawa da kuma mafi yawancin hanyoyin magance ta duk suna tattare ne da yadda ake samar da shugabanni a ƙasar.
In ba ka da kuɗin da za ka ainihin ga manyan shugabannin jam'iyya, ba ka samun takara. Ko kuma waɗanda gwamnoni da shugabanni matakin gwamnatin tarayya ke da sha'awar tsaya takara su kaɗai ke fitowa. Kuma a hakan an lalata 'yan Najeriya da cewa yanzu ko zaɓe aka zo sai ga cewa mutane na cewa mu dai a ba mu abin da za a ba mu, domin in riga muka zaɓe kuka tafi ba za mu ƙara jin ku ba sai zaɓe ya sake dawa. Mutane na neman a zaɓe su ko kuma a naɗa su a matakai daban-daban na mulki, ba wai da niyyar su je domin su aiwatar da wasu abubuwa zai daɗaɗa ma al'umma rayuwarsu ba ne ba, a'a, domin su je ne su taimaki kawunansu, su taimaki iyalansu da dai sauransu. Dole ne shugabanci ya zama cewa ya tsarkaku, a samu shugabanni wato masu gaskiya waɗanda suke su ne al'umma za su yi koyi da su. Muddin ba a canja ba, to ina tabbatar maka da cewa ba za mu samu wani sauƙi ba, al'amuran za su ci gaba da lalacewa, sai dai kuma Allah ya sauke.
Tabbas haɗa hannu ta hanyoyi daban-daban wani babban ginshiƙi ne na magance matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba shirin zamu je ƙasar Kenya inda ake zanga-zangar nuna adawa da karuwar laifukan da suka shafi cin zarafin mata.